Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkan ku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba shiga sarƙaƙiyar lungu da saƙo na faɗin duniyar nan ta sarki buwaye gagara misali, domin za a ƙulo muku rahotanni iri daban-daban. Wasu daga cikin ‘yan mata a nan Kano sun bayyana damuwarsu kan yadda suka ce, samari ba sa iya yin wanka da sanyin nan, sai dai wai su yi daƙale. To, ko ya abin yake?
Wallahi rashin wankan maza ne ke damun mu a wannan sanyin. Ba wanka sai kwaskwarima da shafa basilin.
Wasu daga sun yi alwala sun yi sallah sai a samu a ɗan shafa mai ba sa wanka. Dan Allah a gyara.
Al'ummar garin Limawa a ƙaramar hukumar Kumbotso sun roƙi gwamnati da sauran mahukunta da su kawo musu ɗaukin gina musu makaranta a garin nasu.
Mu dai don Allah muna miƙa kokan mu gwamnati in ta ji wanda suke da ruwa da tsaki da Allah a taimake mu. Kun ga yanayin inda rufin makaranta yake a yanzu, in aka yi ruwa ɗalibai ba su da gurin zama.
Ka ji fa kai, wata wanzamiya ‘yar nagada ta baiwa ‘yan uwanta wanzamai shawara kan ko menene.
Ina jan hankali da kuma ba da shawara akan wanzamanmu mu kasance masu tsaftace kayan aikinmu da kulawa da kayan aiki.
Lallai. Waɗannan rahotannin da ma rahoto na musamman kan haihuwan nan da ake yi wato kwanika, da ma rahoton nan na da so samu ne, da ƙarin wasu rahotannin duk a cikin angarar shirin namu na yau. Sunana Salisu Hussein Usman, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku biyo mu.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rafa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono kasuwar kantin Kwari da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fuziya shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai wannan batu ya min daɗi, ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Kai tsaye, ku zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau, da yadda wata wanzamiya ta ja hankalin ‘yan uwanta wanzamai kan yadda za su yi taka tsantsan wajen tsaftace kayan aikinsu, musamman yanzu da sanyi yake busawa, wanda bisa al'ada aka fi wa yara shayi. Gimbiya Sadiya Yunus ya ce ga sarkin askan Kano wato Yunusa na Bango, ga yadda muka gana da ita.
Ni ma wanzamiya ce kamar yadda kowa ya sani, kuma wannan harka ta wanzanci mu ma ana damawa da mu. Ina jan hankali da kuma ba da shawara akan wanzamanmu mu kasance masu tsaftace kayan aikinmu da kulawa da kayan aiki.
Addini ma sai da tsafta. To saboda haka ya kamata a ce muna tsaftace kayan aikinmu domin lafiyar waɗanda za mu yi wa aiki. Ba sai iya ma kayan shayi kaɗai ba, har da sauran ayyuka na jini waɗanda muke amfani da su. Ya kamata kai karan kanka ma, ba ma wanda za ka yi wa aikin ba, kai karan kanka ma ka kare kanka daga kamuwa da wata cuta. Saboda idan jini ya haɗu da wani jinin akwai matsala. Za ka iya ɗiban wata cuta ko kuma za ka iya sawa wanda kake wa aiki cuta.
Shin ko akwai wani mataki da ake iya ɗauka a kan wanzaman da ba sa tsabtace kayan aikin nasu?
Tabbas ana ɗaukan matakai ma ba mataki ba. Kaga idan aka ce ba a ɗau mataki ba, ai za a cutar da al'umma. Ana ɗaukan mataki yanda ya kamata akan waɗanda ba sa tsaftace kayayyakin aikinsu, domin shi kan shi wanzancin ma ai tsafta ne. Kaga idan kuma ya zamana ba tsafta, ya abu ya lalace.
To da fatan waɗanda aka yi abin domin su sun ji kuma za su kiyaye. To daga batun tsaftar kayan aikin wanzaman sai kuma yadda aka fara kallon kallo tsakanin samari da ‘yan mata, wanda a yanzu wasu daga cikin ‘yan mata ke bayyana damuwarsu kan yadda suka zargi samari da cewa a yanzu lokacin sanyi samari ba kasafai suke iya yin wanka ba, wai sai dai su tsaka tsami, a gwari-gwari dai sai dai su daƙale. Shin ko ya abin yake? Ga dai ‘yan matan da bakinsu.
Fatima Muhammad, ya abin da ya fi damuna shigowar wannan sanyi. Samari dan Allah su dage su na yin wanka, wasu daga sun yi alwala sun yi sallah sai a samu a ɗan shafa mai ba sa wanka. Dan Allah a gyara.
To amma ku aka kuka gano cewar ba sa yin wankan? Su fa cewa suka yi ku ne ma kuke yin dakala ba ku yin wankan wani lokaci.
Awa mu ai muna wanka, su sai ga sun tara gashi sun yi wani iri ba kyan gani, kana gani ka san ba wanka suke ba.
Eh, to amma idan suka zo zance ya kuke ji har lokaci?
Kana ji wallahi suna irin tsamin ranan nan.
Maryam Muhammad, wallahi rashin wankan maza ne ke damun mu a wannan sanyin. Ba wanka sai kwaskwarima da shafa basilin. Aikin su kenan shine a sanyin nan, amma sai su ce mata ne ba sa wanka. Gaba ɗaya za ka ga duk sun yi ƙura, gashin su duk yayi fari, da dukkan alamu ba su yi wanka ba.
Amma ba za ki ga sun shafa mai sun fesa turare suna kamshi ba?
Duk wannan suna yi, sai ga sun ɗan yi kwaskwarima gabaki ɗaya, gaba ɗaya su yi kwaskwarima su ɗan sassaka turare, aikin su kenan. Zaka ji ƙamshin turaren daban na tsamin daban, gaba ɗaya ya haɗu ya ba da wani irin samfurin wari ne ma ko ƙanshi ne, wannan ne duk ba mu gane mai ba.
To amma cewa suka yi fa duk duniya ba wanda ya kai ku 'yan mata yin kwaskwarima da sanyi.
A'a, mu mata muna dagewa dai muna yin wanka da sanyin nan, maza ne su dai sai a hankali.
Saurayin ke zo to ya kike yi ki?
Gaskiya an saurayi na ya gefe nake matsa, sai dai a yi zancen a gefe gefe.
Shi ma kwaskwarima yake?
Da dukkan alamu dai kwaskwarima ne, kafar duk sai ta yi fururu.
To ko samarin za su kare kansu kan wannan zargi da ‘yan matan suka yi musu?
Gaskiya ba zan yadda ba, saboda dalili ya sa ba zan ce ba zan yadda ba. Idan akwai masu yin dakalan ba yan kaɗan ne, amma idan maganar dakala za a yi, ai bai kamata masu su yi magana ba su yan mata.
Saboda ne?
Yau yanzu aka gaya mace dakale a gaban ka za ta yi kwaskwari ma, ta wanke iya fuska da kafa da hannu, ta shafa mai, ta kawo man bulitin ma ta shafa, kuma ta fita tana yanga, sai ka gifta takarda tana tashi.
Wannan kuma ai su ne za a ce suke yi, saboda mu maza yanzu in ba mu wanka ba ma dole za a gane, amma yanzu mace idan ba ta wanka ba dan ta zo wucewa ka ganta, ai ba za ka gane ba, sai dai idan kusa da ita ka je za ka tabbatar da cewa za ka je tana bashi bashi, ko da turare ta safa sai ka fuskanci wannan bashi bashin fa yana fita daga jikin. Amma mu maza dole in gari yawa ko ba mu wanka ba to sai mun kwatanta yin wankan nan. Amma yanzu mace wata in ta tashi alwalar da ta safiya ta yi sallah kawai, in ta tashi ta shafa woda ta goga mai te komai, ba kowa ne isa ya gane ta. Amma mu kuwa komai ka ɗauko ka shafa ya ka kafa ka tana kala kala wani kyalli kyalli.
To ko shi yasa suka zarge ku da cewar ba ku wankan sai dai ku yi dakila?
Gaskiya wannan kuma ra'ayin wasu ne, amma ni dai yanda nake ɗauka maza fa sun fi mata yawan wanka da sanyi, saboda mata su matsaltsalin su komai sai su fa ba sa son sanyi sanyi, amma namiji fa duk sanyin da ake fa sai ya fito ya fita.
Kai sau nawa kake wanka da sanyi?
Ni da sanyi ina iya ƙoƙarin yin wanka in zan fita kamar sau biyu dai, idan zan fita kasuwa ina yi, idan na dawo na samu ruwan zafi zan yi, idan ban samu ba ina yin haƙuri.
To ai shi kukan kurciya jawabi ne, kuma mai hankali shi ke ganewa. To wannan kenan. To a nan kuma al'ummar garin Limawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ne suka nemi ɗaukin gwamnati da sauran mahukunta kan yadda za a samar musu da ƙaramar sakandire a garin nasu. To ko ma dai ya abin yake, ga Shamsu Muhammad Kwandila da cikakken rahoton da ya haɗa mana.
Al'ummar yankin garin Limawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce mahukuntansu sun mayar da su tamkar wata saniyar ware, la'akari da yadda harkar ilimi ta zama koma baya a yankin nasu. A ziyarar da filinku na karkaɗa kunnuwa ku sha labari ya yi ƙafa da ƙafa garin na Limawa, mun ganewa idanunmu irin matsalar da makarantarsu ta ƙaramar sakandare take ciki, wanda muka iske malamai guda biyu a cikin aji ɗaya. Ma'ana aji ne guda ɗaya amma ajujuwa guda biyu ne a ciki, kamar yadda za ku ji ƙorafin daga bakin mutanen garin, ciki kuwa har da wakilin dagacinsu.
Na yi farin ciki da ganin ku a wannan gari namu mai albarka. A na baya bayan nan shi kansa kantoma na wannan wanda ya gabata, mun kai masa wannan koke, ice da mu wannan ina cikin jadawalin gwamnatinsu. To a har yanzu dai mu dai don Allah muna miƙa kokan mu gwamnati in ta ji wanda suke da ruwa da tsaki da Allah a taimake mu. Kun ga yanayin inda rufin makaranta yake a yanzu, in aka yi ruwa ɗalibai ba su da gurin zama. Da damunan nan da ta gabata, in dai ɗalibai suna ciki aka kama ruwa, to fa sai dai kowa ya tafi gida. Sannan blocks ɗaya ne ɓangaren mata, aji biyu.
Muna yin iya bakin ƙoƙarinmu, domin ko a satin nan Allah dai bai sa na gan shi ba. Su kuma a satin nan dai shi ma ina ga yau kwana 4 kenan na je har gurin dan majalisar tarayya, shi ma dai ina zuwa yana barin gurin. To amma dai insha Allah zan sake komawa, ko in ce za mu sake komawa, tunda ba ni kaɗai nake zuwa ba. Wallahi muna buƙatar azuzuwa da kuma wadatattun malamai. Wannan buƙata ce ta zahiri, kai ka gani da idan.
Honorable Awwal Bala Idris shine kansilan unguwar Rimi. Ya ce suna sane da wannan makaranta kuma za su yi duk mai yiwuwa ganin sun kawo ƙarshen wannan matsala.
Muna da wakilai waɗanda ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar mu na jiha, kowanne mun je gurinsa ya san da wannan aikace-aikacen a wannan mazaɓata mai albarka ta Unguwar Rimi, kuma kowanne yana iya bakin ƙoƙarinsa shi kansa ya ga cewa tasilarsa aka zo aka yi wannan aikin. To shi yasa mu kuma muna ci gaba da bibiyar su duk inda suke, ko a nan gida suke nan Kano kenan ko Abuja. Dan majalisar tarayya na nan jiha ne, muna tare da shi dama kusan ko da lokaci, kuma muna daɗa tini akan abin da ya sani yake ci mana tuwo a ƙwarya, saboda akwai 'ya'yanmu, akwai ƙannanmu, yanayin yadda suke karatun nan aji ɗaya ne za a haɗa ɗalibai kala uku a ciki. Kaga irin wannan mun riga mun ga cewar eh gaskiya ne wannan, in Allah da ana buƙatar a samar da.
To kowa dai aka ji yayi kuwa, ba shakka gudunmawa yake nema. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
To da fatan mahukunta za a kai musu ɗauki, tun da dai ilimi shine gishirin rayuwa, kuma sai da ilimi ake samun nagartattun al'umma.
Ga wata muhimmiyar sanarwa: ƙungiyar manoman kifi Tarwaɗa Kafan haɗin gwiwa da cibiyar nazarin kiwon kifi da albarkatun gona ta Flourishing Center Fish and Agro Farm sun shirya gagarumin gangamin taro irinsa na farko a shekarar 2024 don bayar da horo akan sana'ar kiwon kifi tarwaɗa da kuma yadda ake sarrafa kifin ga masu yin sana'ar a cikin gida har ma da masu kasuwancin kifin a ƙasa da ƙasa. Kuma za a gabatar da wannan horo ne a ranar Asabar 23 ga watan Nuwamban shekarar 2024 a babban ɗakin taro na Murtala Muhammad da ke kan titin Ahmadu Bello a jihar Kano, inda za a fara da misalin ƙarfe 9 na safe. Ga dukkan mai sha'awar samun ƙwarewa akan kiwon kifi tarwaɗa zai biya ₦10,000 kacal kafin shigarsa ɗakin bada horon. Kuma ga dukkan mahalarta taron za a ba su tarwaɗa da kuma abincin kifi mai saurin girma da sa kuzari. Baya da haka akwai takardu na shaidar bada horon domin tabbatar da ƙwarewa a fannin. Za ku iya mallakar takardun hand out waɗanda suke da dukkan bayanai da za su taimaka muku wajen samun horon. Domin neman ƙarin
Dabel Oil shi ne lafiyar girki yarda.
Zamani abokin tafiya, sanannen kamfanin nan da ya fice wajen samar muku da man girki mai kyau da inganci, wato Dabel Global Trade Ventures, a yanzu haka ma ya ci gaba da samar muku da mayukan girki da aka fi sani da Dabel Pure Vegetable Oil da kuma Dabel Refined Sunflower Oil. Mayuka ne da suka kasance gagara gasa wajen ma'abota girke-girke da soye-soye. Dabel Pure Vegetable Oil baya konewa balle daskarewa, ga daɗi, inganci da sauƙin sarrafawa, yayin da Dabel Refined Sunflower Oil ya kasance mai da ke inganta lafiyar zuciya ya kuma Magance matsalar olsa komai kankantarta har ma da sauke hawan jini, sannan yana rage cholesterol. Man girki na Dabel Sunflower ya samo asali ne daga 'ya'yan itatuwa na sunflower, kana yana ɗauke da vitamin E. Za a sami mayukan girki na Dabel Pure Vegetable Oil da Dabel Refined Sunflower Oil a rumfar Alhaji Rabi Ya'u da ke number 35E a Ado Bayero Road a kasuwar Singa, ko kamfanin Dabel Global Trade da ke number 42 rukunin ƙananan masana'antu da ke Sharaɗa, duka a birnin Kano. Ko a kira 08065944310 da 08133330136. Dabel Oil a girki shine mafita.
Dabel Oil ne dai ɗanɗano na shina.
Hukumar bincike da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kafa domin ta binciki rikicin da ya biyo bayan zanga-zangar matsin rayuwa wadda ta rikide zuwa tarzoma da asarar rayuka da lalata dukiyoyin jama'a da kadarorin gwamnati.
Tana sanar da al'ummar jihar Kano cewa za ta rufe ganawa da al'umma da karɓar bayanai da shawarwari a ranar Alhamis 21 ga watan Nuwamba.
A saboda haka hukumar na kira ga waɗanda abin ya shafa ko dukiyoyinsu ko iyalinsu da masu ba da shawarwarin yadda za a kaucewa afkuwar hakan a nan gaba.
Waɗanda ba su kawo ƙorafi tun da farko ba su hanzarta yin hakan kafin ranar Alhamis 21 ga watan Nuwamba.
Hukumar na ganawa da al'umma kai tsaye a ranakun Talata, Laraba da Alhamis da ƙarfe 10 na safe a rukunin kotunan jiha da ke Miller Road.
Ku taimaka domin ɗaurewar zaman lafiya a jihar Kano.
Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08023618392. Allah ya ba da ikon zuwa,
amin.
Mu hau kan gaskiya tarbiyar mu mu zauna lafiya da juna.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin muryoyin da kuke turowa tare da Amina Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Ko da yaushe mu dai fatan mu, ya Allah, ya Allah, wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ya Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ya Allah, ya Allah ka shirye shugabanninmu. Ya Allah mu ma ka shirye mu. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ya Allah, ya Allah, ya Allah ka azurta duk wani wanda yake buƙatar arziki. Sannan muna amfani da wannan dama ina roƙo ga masu hannu da shuni su dinga taimaka mutane don girman Allah, ba don mu ba. Kawai ya ka ɗauki matashi ɗaya, matashi biyu a unguwanka, ka ba shi wani aiki ko ba shi wani ɗan jari, wallahi taimako ne. To Allah dai ya shiga lamarin mu, ya Allah ka ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya.
Rahama Rediyo, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Saƙo daga Jamila Mama Ikram Zainawa.
Salamu alaikum ma'aikatan Rahama, ina gaishe ku, sannun ku da aiki, sannun ku da ƙoƙari da tiritirin da kuke da masu neman taimako ɗin nan. Allah ya saka muku da alheri, su ma waɗanda suke bayar da taimakon su ma ya saka musu da alheri, saka mana gabaki ɗaya. Allah kuma ya ƙara ƙwarin gwiwa. Sako daga Mami da Darmanawa. Salamu alaikum.
San mu ku dinga yin abu na hankali, wallahi matasan mu ku yi haƙuri, ku nemi na kanku, ku daina zuwa kuna ɗaukan abin da ba naku ba. Mai magana Fatima Abdulkadir.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To barkanmu da dawowa. Mai sauraro, shin ko ka san mecece kwanika a ɓangaren haihuwar jarirai da a wasu lokutan ake samun masu yinta a cikin ma'aurata? Abubakar Sabi'u Karkasara yana ɗauke da cikakken rahoton da ya haɗa mana a kai.
Haihuwa akai-akai ga ciki ga goyo shi ake kira da konika, wato kafin a yaya wani yaron an sake haifar wani a kufai a kufai. Wannan yanayi da ake samu ga ciki ga goyo yana hana yaran da aka haifa samun isasshiyar ƙoshin lafiya a tattare da su, yayin da su ma iyaye mata masu wannan haihuwa ta konika kan shiga cikin yanayin damuwa saboda ba a rabu da bukar ba an samu habu. Dr. Kamis A. Yusuf, likita ne a asibitin Malam Aminu Kano, ya yi mana ƙarin bayani a game da menene konika.
Konika a Hausa shine kamar haihuwa akai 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 akai, ma'ana a haifi yaro kafin yayan shi ya yi girman da ya kamata. Yawanci ya fi samu a ce duk shekara shekara mace za ta haihu, ko kuma a samu ciki kafin wata 3 ko bayan wata 3 da haihuwar na farko. To wannan shine konika a Hausa.
Shin ko yaran da aka haifa babu tazara na iya shiga wani ƙalubale?
Yaran da aka haifa ta hanyar konika suna samun ƙalubale da yawa. Na farko, ba sa samun isasshen nono da suke buƙata na jikinsu, kuma sannan nono yakan tsinke mafi yawancin lokaci, saboda in aka samu ciki da wani cikin akwai sinadarin estrogen wanda yake tsinka kwalitin nonon. To sakamakon haka za ga suna yawan rama, ana cewa failure to thrive, ba sa girman da ya kamata, saboda shi a cikin nono akwai garkuwa, ba sa girma sosai, kuma hakan ma akan iya rasa su.
Haka kuma mun tambayi daktan ko akwai wata shawara da zai ba wa iyaye mata masu konika? Ga Dr. Kamis I. Yusuf.
Shawarar da za a ba wa mutane masu irin samun konika shine su san kasancewa suna da wannan shine number one. To sai su tabbatar cewa zuwa soso lokaci, ba a ce wai kar su daina haihuwa ba, a'a, wannan haihuwa ta Allah ce, amma akwai hanyoyin da su iya bi domin kare hakan. Dan nisantar juna lokaci zuwa lokaci har sannan ɗaya kenan, ko yin tsari na iyali, family planning.
Filin naku na mu karkaɗa kunnuwanku ya samu zantawa da wasu iyaye mata, ko ya suka ji da shawarar da dakta ya bayar?
To gaskiya shawarar da dokta ya ba da abu ne mai kyau, saboda mata yanzu a ce ba su kaiwa, ba za su wuce wata 9, wata 11 da haihuwa ba, amma yanzu za su samu, idan suka samu tazaran za su samu lafiya da su kansu yaransu da suka haifa. Ya kamata a ce mata suna amfani da wannan shawara da likita ya ba da.
Ya kamata mu dinga ɗaukar shawarwarin likitoci, mu dinga samun tazarar haihuwa, saboda in kana zo ka yi wannan konika zaka ga shi yaron da kake ka yaye ba lafiya, shi ma kuma wanda kake shayarwa ba shi da cikakkiyar lafiya sosai. To ya kamata ko dan saboda lafiyar su mu dinga ɗan tazarar haihuwa.
Masu iya magana aina cewa wanda ya haihu ai ya wuce gori. Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗa kunnuwanku.
To fatan mu a nan sai dai mu ce Allah ya ba mu zuri'a ɗayi ba. Yanzu kuma sai rahoton nan na da so samu ne, shin kowane abu ne ka daɗe kana burin ka ka same shi a rayuwarka? Shamsu Muhammad Kwandila ya gana da wasu daga cikin al'ummar gari har ma suke shaida masa cewa.
Sunana Ruqayyah Sale, ina zaune a garin Kano. Samuna ne ina so na zama likita, likitan kuma mata. Babban burina kenan a rayuwa, saboda gaskiya likitan mata yanzu sun yi ƙaranci. Idan ka je asibiti zaka ga majority ba wai mace zaka ga ta duba ƴar uwarta mace ba, sai ga namiji ya duba mace. Gaskiya wannan abin ne yasa nake son na zama likita.
Na'am, sunana Bashewu Ismail Fanshekara. So samu ne gaskiya a ra'ayina da burina na cikin rayuwata a ce in zama hamshakin manomi na rayuwa wanda zan tallafa wa mutane, in ɗauki jagoranci na al'umma rayuwa gaba ɗaya, kamar talaka waɗanda zan iya taimaka musu sanadiyya ta, ko wani kamfani haka wanda zan gina ce na noma ne ko shinkafa ko wasu abu wanda zan dinga sarrafa su, ina production ɗinsu, ina fitar da su.
Da so samu ni in zama matar gwamna, saboda in kawo mata tallafi na rashin wannan wuta da suke fama da shi. Maza za su fita waje su, mata kuwa kullum muna cikin gida. Mu muka san hukubar da muke ci ta rashin wutan nan da abubuwa da duk yayi mana yawa. Da kani na Rabi'u.
To ai dama rigar mutum ita ce suturarsa, wanda kuma da su ne ya kamata mu ɗaure bakin angarar shirin namu na yau. A madadin wanda ya ɗaukan mana shirin akan na'ura Bashir Ali Ali, sai ‘yan uwa abokan aiki Tukur S. Tukur, Abubakar Ɗahir ya kasayi, Shamsu Muhammad Kwandila, Kabiru Abubakar Sheshe, Abubakar Sabi'u Karkasara, Rabi Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Salisu Hussein Usman da na shirya na gabatar nake cewa da ku saduwar alkhairi.